أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله دكت لعظمته الكبرى آمي فلا تترك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية. يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد.
Ya jagoranci wannan tawaga.
Abu na farko da ya shigo da mu wannan jiha ta Kaduna shine seminar ko workshop da aka gabatar a jiya a babban ɗakin taro na JNI, inda maluma suka tattauna akan bakar aƙidar nan ta Kala Kato.
Ya sa kabarinsa ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya ga muhimmancin wannan littafi da aka rubuta shi da harshen Turanci, aka fassara da harshen Hausa. Dokta a matsayinsa na ɗalibai na wannan babban makaranta ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ga akwai buƙatar yin hidima akan da'awar malam. Mafiya yawan mutanen da malam ke da alaƙa da su a ƙasashen waje, a ƙasashen Larabawa suke. Ya kamata a fassara littafin zuwa Larabci domin su ma su ƙara sanin wane ne malam. Dokta ya zauna ya yi wannan aiki tare da tuntuɓa da family Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, musamman babban shehu malami Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Ibn Sheikh. Bayan an gama wannan littafi, dokta yana daga cikin malaman da suka nazarin wannan littafi, suka ce an yi aiki da ya kamata. Sannan aka sa lokaci domin a ƙaddamar da wannan littafi.
Ba lanci muka yi ba, ba maulidin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi muka yi ba. Littafin muka kaddamar saboda kawai ɗan bid'a ya ce dole ya izala sun ƙi yin maulidin annabi, sun yi maulidin malamin su. Kun san duk inda bid'a take sai ta koya ma ƙarya. Shi ɗan bid'a abin da ya iya ya kwanta da ƙarya. Da tsohuwar bid'a da sabuwar bid'a duk kwanta da ƙarya suka iya. Kwanta da ƙarya. To ba abin da ya kawo mu kenan ba. Mun zo an ƙaddamar da littafin malam. Bayan wannan, dokta ya ga ya kamata ya yi hidima wa wannan mazhaba mai albarka, mazhabar Malikiya, wacce don ƙasashen Afirka ta Yamma mafi yawa ita ake amfani da ita. Wannan mazhaba ya ga ya kamata ya mata hidima. Wannan yasa ya ɗauki littafin Ahalari, littafi ne na fiƙihu Malikiya, an yi shi rubutun zube. Dokta ya ɗauko tsari na nazmu, tsari na zube na waƙa, ya rubuta wannan littafi domin ɗalibai su iya haddacewa. Ya ko Ashimawi shi ma ya masa rubutu da wannan style. Ya ɗauko Izziya, ita ma ya rubuta ta a waƙe. Ya ɗauko Risala, ita ma ya rubuta ta a waƙe. Da kuma Larabci, Larabcin kuma gangariya, Larabci ɗan Madina. Yau ban da hauka kana ƙungurmin jahili, wai kai ne mai alfahari da mazhabar Malikiya? Me za ka yi tsira ba mazhabar Malikiya? Wa ya ba Malikiya ta da harka da jahilai? Ina so ku gaya mu, a wannan zamanin namu a nan Najeriya, waye wa wani malami ya yi wa mazhabar Malikiya hidima wacce Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya mata? To amma duk da haka sai ka samu wani tsohon ɗan ƙauye can cikin duwatsu yana aishi Dr. Jalo ba ya son fiƙihu. Aka raba kalla da ko wasiƙa ba za ka iya rubuta da Larabci ba. Kawai sai ana magana malanta ka sa baki kawai saboda ka kinkimo kamar ka kai taron suna. To wani ya sake mana maganar mazhabar Malikiya a Najeriya daga yau, sai mun tutse ka ka nuna mana hidimar da kai wa mazhabar Malikiya. Babu shakka shugaban majalisar malamai, ka kai shugaban majalisar malamai. Ba shakka dokta ka riƙe wannan kambu na shugaban majalisar malamai. In kai ma ka ce shugaban majalisar malaman ka yana riƙe da kambun, ga fili ga mai doki, ko kawai ne rubuta shi da waƙe ne zai yi mana. Kai ku ce Allahu Akbar. Yau an ƙaddamar da wannan littafi, manyan maluma daga ko'ina sun halarci wannan taro. Shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya yana zaune a wurin. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, original not photostat copy, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo yana wurin, ya kasa ya tsare littattafan nan, an jera su, bayan Allah suna duba suna ganin aikin da aka yi. Allah ka gafarta Dr. Suleiman, ba don ya mutu ba, babban limamin Sultan Bello, ya ce dokta ka haɗa mu da aiki.
Ya ce, "Dokta, ka sa idanuna sun yi ja." Ya ce alfiya alfiya rubuta suna nan baiti dubu dubu, kai ka je ka yi rubuce rubuce wajen baiti 6,000 a kawo mun a ce yi nazari. Ya ce baiti 6,000 ko shafi shafi aka ce ya hana da aiki balle nazari. Wannan shi ake cewa capacity. Shugaban majalisar malamai, yau ka baza capacity, kai ma na ka iya da capacity, ga fili ga mai doki. Dama mu ba mu ce muku mu malamai ba ne. Kabiru Gombe ma bai taɓa cewa malami ba ne. Menene? Almajiri ne. Na wallafa littafi? A muna yi mun dan makale kusa da microphone. Amma dai in na ga malam na san malam, idan na ga dan ajin mu na san dan ajin mu. Tsoho ba shi. Kuma ajin mu nan akwai waɗanda muka girme su, akwai waɗanda tsararrakin mu, akwai kuma tsofaffi da sun girme mu, amma duk class ɗaya muke da su, duka yan ajin mu ne. Ina addu'a Allah ya sa waɗannan littattafai albarka. Bayan wannan, ɗazu an yi taro na majalisar koli ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma a wannan taro an karɓi rahoto na kwamitin fatun layya da bayan Allah suke tarawa duk shekara domin a yi aikin addini. Wani abin da zai ba ku sha'awa, daga fatun layya da aka tara da waɗanda ba su layya ba suka ba da sadaka ta hanyar receipt, a wannan shekarar an tara kuɗi da ya kai naira miliyan 170 da wani abu. Kun san me yasa bayan Allah suke ba da fatan da su na layya? Saboda in sun bayar sun gano ba gara ba zato. Shugaba ya ce ku kawo gudunmuwar fatun layya, za mu gina guest house da ƙungiya Abuja. An gina ko ba gina ba? Kun gan shi ko ba ku gan shi ba? Tsakaninku da Allah, kun gan shi ko ba ku gan shi ba? Kai, ku ce Allahu Akbar. Shugaba ce ku kawo gudunmuwar fatun layya, za mu gina masallacin Juma'a a birnin tarayya Abuja, masallacin Umar ɗan Kaɗa a headquarter ƙungiya ta ƙasa. An gina masallacin ko ba gina ba? Kun gan shi ko ba ku gan shi ba? Ba kuɗin fatun layya ne kaɗai aka yi amfani da shi ba, bayan Allah ma sun ba da sadaka aka ƙara saboda girman aiki da aka yi. Shugaba ya ce ku kawo gudunmuwa na fatun layya, za mu gina twin theaters a jami'a Abuja. An gina ko ba gina ba? Mun yi taro a ciki ko ba mun yi taro a ciki ba? Guda biyu, ɗaya red carpet, ɗaya green carpet. Duk da mutane ba za su ba da gudunmuwa ba sun ga abin da ake yi. Amma matsala ka shekara 10 kana lancin abu ɗaya a rasa me aka yi. Kullum baka da aiki banda tara mutane Abuja lancin. Sai an yi magana a ce sun zagi lancin, sun zagi lancin. Wannan taro da aka yi, Najeriya ta haɗu. Abu na ƙarshe da aka yi ake gudanarwa shine wannan wa'azi na ƙasa da ƙasa. Kusa abin da zai ba ku sha'awa, a taron da aka yi da safe na ƙaddamar da wannan littafi, na ce shugaba yana nan, shugaban majalisar malamai yana nan, shugaban malamai mai capacity. Ni ma ina. Malam Abu Basir kai ba? Malam Abu Basir yana to ba ku saurara ku ji. Sheikh Ibn Sheikh Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana wuri. Ya ce, shugaba, ka yi ta haƙuri, masu cewa Izala ta rabu ƙarya suke, Izala tana nan dunkule kuma kai ne shugabanta. To bari mu saurara mu ji ko shi ma za a yi wazi a ce ƙarya yake. Yanzu dai ba mu muka faɗa ba, ba mu muka faɗa ba, dokta ne ya faɗa daga gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kun san yana abin da zai ba ku sha'awa? Babban shehun malami Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun yana wuri. Ba shi kadai ba, Hassan Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya shi ma yana wuri. Ga gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, dokta na nan, General Abdulkadir yana nan, Dr. Hamza yana nan, gidan malam an fito gaba ɗaya. Ga kuma gidan Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya. Izala tana haɗe ko ba ta haɗe? Izala tana da dunkule ko ba ta dunkule? Allah mun gode maka. Waɗanda suka ce ai sanda aka ba Izala ba mu balaga ba, su sun balaga, to Allah ya ƙara balaga. A ci gaba da balallagewa, Allah ya ƙara balaga. Allah ka gafarta mana. Da na hau kan wannan mimbari na duba gabas da yamma, kudu da arewa, iya kallon ka bayin Allah ne su zo su ji maganar Allah. Wallahi kai ka san cewa Allah kaɗai ke iya tara wayannan jama'ar. Ba wani malami ko mai wa'azi ko mai zaƙin baki da ya kai tara wannan jama'a, Allah kaɗai ke iya tara ta. Allah mun gode maka. To ku saurara ku ji ya ku bayin Allah. Idan ka ga mutum a wutar jahannama, sakacinsa yayi yawa, sakacinsa yayi yawa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mai imani ba baya yin kuskure ba ne, mai imani ba baya yin laifi ba ne, mai imani yake yi laifi, mai imani yake yi kuskure, mai imani yana iya saba ubangijinsa saboda talallabiya ta kwashe shi. Amma matuƙar yana da imani, in Allah ya yarda daga ƙarshe sai ka gan shi aljanna saboda abubuwa guda 10. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda 10.
Malam Yakubu ya ce, kai tsaye, ka isar mai da gaisuwa, ana tare da kai kai tsaye.
A takbir, a takbir, a takbir! Sako ake bani na babban daraktan da'awa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Kura tun kina karama kika firgita yan bidiya. Shehu ya ce yana Katsina, duk da bai samu damar zuwa ba, amma yana tare da wannan taron live. Ya ce kuma yadda ake haskawa da tocila mai batir uku, a ƙara batir biyu su zama batir biyar. Ya ce saboda ana Kaduna ne makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma yana muku fata alkhairi. Ko ansa ko ba ku ansa ba? Duk wanda ya ansa ya ce Allahu Akbar. To ku saurara ku ji. Abu na farko da yake ceton mai imani, ko da ya aikata laifi, ko da ya aikata kuskure, shine tuba. Shine ne tuba. Duk girman laifin da ka aikata, in Allah ya maka gamdakatar da tuba daga nan duniya, to in Allah ya yarda an gama, ana sa ran Allah zai karɓi tubanka. Ana ramma laifin da fi
بالحق ولا يزنون.
Yayi ɗan gari.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Me zai faru?
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah, ina mafita?
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Tazarce, tazarce, tazarce.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah yana magana nagartattun bayinsa da ƙwarai. Ya ce su ne waɗannan da la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Ba su kiran wani abun bauta tare da Allah maɗaukin sarki, ba su yi wa Allah shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta, illa bil haqqi, sai da haƙi. Ya kashe wani, shari'a ta kashe shi. Ya yi zina da aure, shari'a ta kashe shi. Ya yi ridda, ya ƙi dawo addinin musulunci, shari'a ta kashe shi. Amma su ba sa kashe rai wacce Allah maɗaukin sarki bai yadda a kashe ta ba, ya haramta a kashe ta, ba aikin su ba ne, ba sa aikata wannan katobara. Wala yaznun, sannan ba sa yin zina. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga abubuwan nan guda uku, yalqa asama, to ya fada cikin su to da zunubi, inji Allah madaukakin sarki. Yudha'afu lahu al'azabu yawm al-qiyama, saboda ya aikata babban zunubi za a ninka masa azaba a ranar tashin alkiyama. Idan aka gana shi a wutar jahannama, wa yakhludu fihi, zai dawwama a ciki, muhana, yana abin wulaƙantawa da tozartawa, inji Allah. Wannan magana da ban tsoro take, wannan magana da firgici take. Sai Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila amalan saliha, ya yi aiki, aiki na ƙwarai. To waɗannan bayan ma Allah ya karɓi tubansu, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Munanan ayyukan nasu ma Allah zai canza su da kyawawan ayyuka, inji Allah. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah mai gafara ne mai jinƙai. Ya ku masu yi wa Allah shirka, ya ku masu haɗa Allah da wani, ya ku masu yi wa shehunai sujada, ya ku masu yi wa kudubai sujada, ya ku masu yi wa auliya sujada, ya ku masu yi wa asfiya sujada, ya ku masu yi wa bijiba'u sujada, ya ku masu yi wa gadon dutse sujada, ya ku, ya ku, ya ku, ya ku. Dama ba ta ƙare ba, ku tuba zuwa ga Allah. Ya ku yan ta'adda masu kashe mutane ba su ji ba su gani ba, a je ƙauye a bauta wa ƙauye wuta, a ɗauki jariri a jefa ruwan zafi, mace da ciki a kashe, a fasa cikin, a yi kisan kai a cikin masallaci, bayin Allah na sallah a je a karkashe su. Wani irin bala'i ne wannan? Wace irin musiba ce wannan? Amma duk da haka ƙofar Allah a buɗe take, ko tuba ku koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya ku mazinata, an yi zina a hotel, an yi zina a guest house, an yi zina a falo, an yi zina a banɗaki, an yi zina a toilet, an yi zina a kitchen, an yi zina a swimming pool, an yi zina a Abuja, an yi a Kaduna, an yi a Kano, an yi zina da budurwa, an yi da bazawara, an yi da karuwa, an yi da 'yan banza, an yi, an yi. Matukar akwai sauran numfashi, ƙofa ba ta rufe ba. Ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Ya ku bayin Allah, ya ku ahlus sunna, kar mu raina ƙananan zunubanmu, kar mu raina ƙananan laifukanmu, mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Na san me nake yi ba daidai ba, ka san me nake yi ba daidai ba, Alaramma ya san me yake yi ba daidai ba, kin san me kike yi
أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku, ya ku masu imani, domin ku samu rabo a lahira. Ya ku bayin Allah, mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum.
أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah tawbatan nasuha, tuba ta gaskiya. Ya ku bayin Allah, mai cin amanar matarsa ya tuba, mai zalunta ɗansa ya tuba, mai cin amanar mai gidansa ya tuba, ɓarawon akuya ya tuba, ɓarawon saniya ya tuba, ɓarawon gwamna ya tuba, ɓarawon sanata ya tuba, ɓarawon ɗan majalisa ya tuba, ɓarawon ciyaman ya tuba, ɓarawon kansila ya tuba, ɓarawon, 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 ɓarawon. Abu na biyu da yanka aikata laifi zai iya cetonka shine istighfari. Istighfari. Bayan Allah, mu yawaita istighfari. Bayan Allah, ku yawaita istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai yi masu istighfari?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Bayan haka.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
يا الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Why?
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ku kabbara Ubangiji, Allahu akbar. Wa kabbirhu takbira, Allahu akbar. Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fara wa mutanen duniya gaba ɗaya, ya ku bayina da kuke kasassaba, ya ku bayina da kuka sha tafi ƙarfin cikin ku, ya ku bayina da kuka fada cikin sabo, ya ku bayina da kuka wuce gona da iri. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah. Tunda dai akwai sauran numfashi, kada ku ɗebe ƙauna da rahamar Allah, inji Allah madaukakin sarki. Saboda me? Inna Allah, lalle Allah ya gafiru zunuba jami'a, yana gafarta zunubai gaba ɗaya su, Allah madaukakin sarki. Kullum da gafara Allah madaukakin sarki. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayan su. Saboda me? Innahu huwal ghafurur rahim. Shi Allah shine mai gafara, shi Allah shine mai rahamar, da gafarar da rahamar duka nashi ne. Shi kuma ba marowaci ba ne, shi ba mahukunta ba ne, shi mai tausayi ne. Ko na gafara ya gafarta muku, inji Allah madaukakin sarki. Tashi da dare, fashe wa Allah da kuka, yi alwala, kabbarta, karanta Fatiha da sura.
Yi wa Allah ruku'u, ɗago, kai goshin ka ƙasa, fashe wa Allah madaukin sarki da kuka, goshin ka na ƙasa, tsarkake sunansa, ambaci darajarsa da girmansa, nemi gafararsa, ka ce: "Ya Allah, na rusuna, ya Allah, na tuba, ya Allah, ka gafarta mu, Allah, ka gafarta mu." Allah zai gafarta zunuban gaba ɗaya, ka koma fari kal kamar da uwarka ta haihe ka. In ba da Allah, wa yi wannan? Annabi Nuhu ya ce: "Fa qultu astaghfiru rabbakum." Na ga wa al'umma ta, ku nemi gafara wa Ubangijinku. Innahu kana ghaffara. Allah mai yawan gafara ne. Ya ku bayan Allah, ku nemi gafara Ubangijinku. Masu cin amanar makwabci, ku nemi gafara Ubangijinku. Masu murkushe 'ya'yan mutane, masu tallar gyaɗa da tallar aya, ku nemi gafara Ubangijinku.
Masu kwacen waya.
Ina ɓarayin waya masu ƙwace a lungu, ku nemi gafara Ubangijinku. Ya kai niga, nemi gafara Ubangijinka. Kai, ina matasa da aka ruɗe kuke sarar junanku da takuba da addina, wai kuna bin 'yan siyasa, an bai da shi mahaukaci, wai ya biyo ɗan majalisa da adda ya sha bashuri a fuska, yana billahi lazi Mudi sai yayi, sai kayi, sai kayi. To kamin yayi kai kayi hauka. To ba mahaukaci ba da ka ɗau adda kana wasa ta akan kwalta, kana Mudi sai yayi. Mudi bai da ɗa ne? Ina ɗan shi yake? Mudi bai da ƙani ne? Ina ƙannensa suke? Mudi bai da taubashi ne? Ina taubashinsa yake? Mudi bai da suna can suna neman ilimi, kai kuma ya mai da kai mahaukaci. Allah ka ba mu ikon tuba, ka ba mu ikon istighfari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin istighfari sama da sau 70 a zama ɗaya. Annabi sai a ji ya istighfari sau 100. Wanda bai taɓa saba wa Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa abin da yi da wanda bai yi ba, duka Allah ya gafarta masa. Abin da ya gabatar da wanda ya jinkirtar, duka Allah ya gafarta mashi. Kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke da wannan darajar, kafin a faɗi abin da ya aikata sai an ce mun yafe maka. Kenan da ya kamata mu muka fi cancanta mu ta istighfari. Matuƙar muna istighfari, Allah zai gafarta mana.
Ma kana Allah.
Mu ta neman gafara a wajen Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Abu na uku da yake ceton bawa mai imani ko ya aikata zunubi shine ayyukan ƙwarai da yake yi. Wannan alwalar da kake yi tana wanke maka zunubi in baka sani ba. Sallar da kake yi tana kankare zunubi. Sallar asuba za ta kankare, ta azahar ta kankare, ta la'asar ta kankare, magariba ta kankare, isha ta kankare, juma'a in ta zo ta kankare zunubin sati ɗaya, in kai umra ta kankare na shekara, in kai aikin hajji ya kankare na shekara, kai hada shekarar da ke zuwa. Idan kai azumin Arfa a kankare. Idan Qur'ani mai girma ya ce innal hasanatu yuzhibna sayyi'at.
إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah madaukin sarki ya ce innal hasanat, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da munanan ayyuka. Idan ka kurkura baki, wataƙila an samu tsotsai, ka rutsa da wata yarinya a lungu ka mata kiss. Kun san gaye matsala ne. Akwai gayu suna nan, akwai su a Kaduna ko babu? Masu matsayar mutane a jikin katanga ana hira, hirar da ake cewa no gap. Allah ya gafarta wa Malam Rabi'u Daura. Malam Rabi'u Daura, wani gaya ya matsa yarinya a lungu, ana wannan hirar ta no gap, sai ya haska shi da tocila. Kai sai ya gan shi ya kai bakinsa ya hada da nata ya manne. Sheikh Rabi'u Daura, Allah ya gafarta masa, ya ce kai me kake mata? Ya ce billahi lazi wa'azi kake mata. Man qabbala imra'atan La tahillu lahu qurribat shafatahu ala an-nar yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kiss da matar da ba tashi ba, wannan labban bakin naka da kawo kiss, wai kai ka tsotso wannan, billahi lazi da mata kiss na tsotso, sai da na tsotso wani yawu, zaka ji yawu kamar wani zare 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 za a zira ka wutar jahannama. To wannan bakin sai an murza shi akan wutar jahannama. Amma aka yi sa sai kai alwala, ka wanke fuska, ka kurkura baki, ka wanke fuska, sai ka wanke wannan zunubi. Allah ya ce, Allah sarki, ya wanke zunubin, to na yafe maka. Sadaka tana kankare zunubi, tana raba mutum da bala'i. Ku yawaita ayyukan alheri saboda suna kankare munanan ayyuka. Innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Ana ce ban lokaci ya matso. Ai ta wa'azi sai gari ya waye. Mun shirya? Duk wanda ya shirya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba da sai sai da ko wasu haka yake kara Allah. Wato tun da shi goro ne, a ta wa'azi har da safe. Wataƙila kusa da shi akwai wani ango yana gaugawa ya je ya koma gida ya ta amarya yi wa Annabi Muhammadu salati, amma shi yana nan a ta wa'azi a filin wa'azi na kabara ba za a tashi ba. To sai mun tashi. Ango sai gari ya waye. To ku yi haƙuri, ba a tashi daga wa'azi ba, kuma ba za mu bari mu zama kamar 'yan maulidi ba. Ko sai 'yan maulidi ba sa tashi sai gari ya waye. Su ba a cikin su akwai masu haɗawa da ƙwaya ne, shi yasa suke kaiwa har gari ya waye. Shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya, shugaban majalisar malamai na ƙasa, duka suna ƙasa kuma za su hauro da yardar Allah. Saboda haka za mu dakata nan, sauran guda bakwai ku bi mu bashi, in mun haɗu wurin da ya kamata za mu ɗora daga inda muka kwana. Forward ever, backward never. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu shi aiki da wannan?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Wannan jagoranci da Allah ya ɗora maka, Allah ya taimake ka. Wayannan nasarori da Allah yake ba tafiyar ka, Allah ya ƙara mana wayannan nasarori. Shugaban majalisar malamai, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah ya ƙara wa zuri'arka albarka. Allah ya ƙara wa iliminka albarka. Ai ta mana rubutu muna fa'idantuwa. Shi wancan tsohon kuma shi ya ta ba da labari, ku ta rubutu, ɗalibai suna karanta. Shi kuma yana can yana cewa in samu shinkafa da wake in ci, in ci tsire, in ci zogale da kuli, in ci yaɗiya da. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.